Da farko dai Adamu Zango ya ce lafiya ta ƙalau, babu abin da ya same ni, tura ce kawai ta kai bango. Saboda mutane da yawa har ni gani muke Adamu Zango is depressed. In aka yi la'akari da abubuwan da ya faɗa, ya ce na kama matata da laifin ɗan malele, na yi haƙuri na ci gaba da zaman aure da ita. An tura min bidiyon batsa da matata ta yi da kanta akan in biya 1 million ko a saka a duniya, na yi haƙuri na ci gaba da zaman aure da ita. Na kama matata da cin amana ta da ɗan uwana, na yi haƙuri na ci gaba da zaman aure da ita. Idan na yi musu ƙazafi, Allah ya tona min asiri tun a duniya. Ku gaya min maza nawa ne masu imagine da za su iya haƙuri kamar yadda na yi. Saboda Allah, wannan ba dole ya sa wa mutum depression ba, saboda Allah da Annabi iya wannan kaɗai ya isa ya sa wa mutum depression. To, kuma ka ce kai babu abin da ke damunka. Ai, astagfirullah, wannan kam babu namijin da zai iya ɗauka wannan a zuciyarsa kuma ya samu natsuwa. No wonder Adamu Zango ya ce abin da ke zuciyarsa ya isa ya sa zuciyarsa ya fashe. Kuma wallahi haka ne, mace ko namiji, in dai wannan abin ya faru da kai, wallahi babu yadda za a ce zuciyarka zai samu natsuwa. Dole dole abun nan zai dame ka, amma in ka riƙe Allah, insha Allahu Allah sai ya zo maka shi da sauƙi. Shi fa depression ba ciwon hauka ba ne, kawai ciwo ne na damuwa, irin mutum na da damuwa a zuciyarsa kuma yana buƙatar wani ya saurare shi. To kun ga mutane da yawa suna fama da wannan, in kuma har baka da wanda zaka miƙa damuwarka, abun zai ci gaba da damunka, ba za ka samu natsuwa da kwanciyar hankali a zuciyarka ba. To shine depression, ba wai wani abu ne da mutum zai ce shi ya fi ƙarfin ya kamu da depression ko wani abu ba. Jigajigan masu kuɗi, manyan mutane, masu shugabanni, duka mutane da yawa they are depressed. Matan aure, 'yan mata da yawa are depressed. In ka tafi ƙasar waje za ka gani mutane irin babu abin da suka rasa, suna da shi, suna da sha, suna da kuɗi, amma still babu wannan internal peace. To wannan rashin internal peace shine yake kawo depression. Irin ga ka nan kana da matsala amma baka da takamaiman wanda zai saurare ka, ka gaya masa matsalolinka ya saurare ka. Kuma wasu za ka faɗa ma a ƙaryata ka. To shine. So Adam Zango, astagfirullah, ko ya ƙi ko ya so, he is somehow depressed. Kuma abin da zai sa ya samu natsuwa a zuciyarsa shine ya faɗa damuwarsa. Kuma yanzu dai to gashi nan ya faɗa damuwarsa ga duniya an ji. Duk da ya ce zai wargaza ɗaukakansa da kansa sannan ya canza sana'a. To koma menene dai, Adam Zango Allah ya bashi lafiya da natsuwa a zuciyarsa. Ya ce matata ta farko aurenta ɗaya, matata ta biyu aurenta biyu za ta yi na uku, matata ta uku aurenta huɗu za ta yi na biyar, matata ta huɗu aurenta uku, matata ta biyar aurenta biyu za ta yi na uku, matata ta shida aurenta ɗaya za ta yi na biyu. Shin ƙaddararsu ne haka ko su ma auren ɗanɗano suke kamar yadda kuka ce nake yi? Na daɗe ina faɗa muku matsalata a cikin waƙoƙina amma kun kasa fahimta. I will fight for my right and my well-being. Ba sai kun sha wahala ba bayan na mutu kamar yadda 'yan kudu suka yi a kan Mohbad. To Adamu Zango dai yana ta kan faɗa abubuwan da ke zuciyarsa. Allah ya sa hakan shi ne zai kawo masa natsuwa a zuciyarsa to. Ga mu nan dai. Ya ce ba abin da ke damunsa. To koma da abin da ke damunsa da ba abin da ke damunsa, Allah ya ba ma kowa lafiya.